Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina mu kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin da nake gabatar muku na kundi. Wanda ya kunnan nan kundin na yau ma a zan yi shi takaitacce ne, duba da kamar yadda na saba ko da yaushe yanayi na lokaci. Wanda kafin in je ciki, ina jinjina kuma da godiya ga dukkanin masu kasancewa da mu a ko da yaushe a cikin faɗin duniya. Haka zalika masu ba mu shawara, hannunka mai sanda, ƙalubale da sauransu dukka dai. Muna raba raba da wannan, kuma muna yi kowa fatan alkai da kyakkyawan zato, fatan dai Allah Ubangiji ya samu dace. Wanda yau ina jinjina ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, da kuma Alhaji Nusa Mai Agogon Hannu, kai da ma wayanda na faɗi sunansu da wayanda a ban faɗi ba. Wanda kafin in wuce kuma a cikin bayani, akwai bayanin da nake so don Allah mutane su fahimtu a koyaushe. Idan na zo magana akan ɗan dambe, kaga na jero wani da ya buge wani da wani da wani, ba fa ina nufin su ba su buge shi ba ne ba, a'a, ina magana ne akan shi kisan da ya yi. Zan ba da misali, kamar misali yanzu da Garkuwar Cindo da Dogon Messi. Idan na zo kundin Dogon Messi, zan yi bayanin cewa ya bige Garkuwar Cindo wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. Ba ina nufin Garkuwar Cindo shi bai bige shi ba. Ranar da kuma zan yi magana akan Garkuwar Cindo, shi kuma kisa takwas ɗin da ya mai ko bakwai, su ma zan sanya su, ba zan ce zan sanya wancan na Dogon Messi da ya yi ba. Wanda ina fuskantar wannan ƙalubale ne tsakani da Allah a ɓangaren 'yan Gurmada. Idan mutum ya posting ɗin an bige wani, ba yana nufin bai bige kowa ne ba. Magana dai ta yau tashi ce. A kundin na yau namu, insha Allahu zan magana ne akan kamar in ce gwamnan dambe Yayan Tarasa, wanda mafi yawan lokuta dai dukkan wanda zan magana akan shi, nakan so in kawo jaruntakar sani, saboda me ya kawo kowa gidan dambe shine ga an bige. To don haka waɗanda mutum ya bige shi ke tsaba fidda jaruntakan mutum. Yayin Tarasa ya yi bige-bige waɗanda a bai yiwa in ce a wannan kundin gaba ɗai sai na tattaro kashe-kashen da Yahayan Tarasa ya yi. Face dai yana da wani abu kwara ɗaya na cewa ya a cikin 'yan dambe Yahayan Tarasa, Allah subhanahu wataala ya mai baiwa ta ya aje yara, saboda akwai mafi yawan 'yan dambe wasu manya sun yi jaruntaka, amma idan zaka zo zaka samu yaran su, ko kai ka san ba za su gaje su ba. To shi dai Yahaya yana da yara waɗanda za su gaje shi, wanda za ku gani nan gaba. Da wannan nake cewa ku biyo mu ku sha kallo. Babban abokin damben Yahayan Tarasa, ko kuma in ce wanda Yahayan Tarasa ya bibbige, Yahayan Tarasa ya da fitowa, shine Alƙanin Bello, wanda wannan kisan da kuke gani ya mai shine a nan dai cikin garin birnin Kebbi. Wannan kuma wani kisa ne da shi kan shi Yahayan Tarasa still ya sake ma a Alƙanin Bello a cikin gidan damben a jihar Kano, wanda wayannan na daga cikin abubuwan da suka ɗago Yahayan Tarasa a duniya ta san shi, wanda kusan ma mafi yawan 'yan dambe kaf haka suke. Mafi yawa dukkanin wanda ya tasiri a harkar dambe, idan zaka je zaka bincika, za ka ga cewa ya bige wani babba ne wanda bige shi ɗin ba ƙaramar jaruntaka ce ba. Balma Yahayan Tarasa ba ya bige Alƙanin Bello ba, ya yi ta bige Alƙanin Bello ba wuri ɗaya ba biyu ba, haka zalika ba uku ba. Wannan dai a cikin garin Kano ne, kamar dai a yadda kuke gani, wanda a kamar zan iya cewa shi Yayan Tarasa, idan za ku duba, yana da kamanceceniya da Alƙanin Bello wurare da yawa. Misali a wuri na girma, ƙarfi, haka zalika kuma ɗan dambe ne wanda baya shan komai, wanda wannan ke taimaka mafi yawan dambe kaga sun daɗe a da quality. Wanda a wannan kisan kisa ne wanda ya ma a Bahagon Ɗan Kanawa a cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda a shi Bahagon Ɗan Kanawa shi kan shi ɗan dambe ne matashi jarumi, kuma ya ce tsohon ɗan dambe ne jarumi, jarumin ɗan dambe ne wanda a duniyar dambe, mu especially akan ɓangaren kudu, ba duka ne a kai bahagwai irin shi ma ba wani yawa ne da su ba, wanda Bahagon Wanda shi Yahayan Tarasa ya bige shi a cikin gidan damben Marabar Nyanya. Dambe tsakanin Alhassan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da Yahayan Tarasa ba dambe ne wanda aka yi kaɗan ba, an yi shi wurare daban bila adadin. Kamar wannan wanda yana ɗaya daga cikin kaɗan daga waɗanda za mu kawo muku, an yi shi ne a cikin gidan damben Katsina, wanda dukkanin mai kallon damben Alhassan da Yahayan Tarasa ya riga ya san cewa dambe ne ake, amma dai daga ƙarshe babu kisa. Haka zalika wannan wani mugun ɗauki ba daɗi ne wanda suka yi a Dambe Warriors. Wannan dambe an yi shi Kano, an yi shi Sokoto, a Safirullah ba amma an yi shi Kano, an yi shi Sokoto, an yi shi Marabar Nyanya, an yi shi Katsina, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wanda a Kano ma nan an yi ta yin wannan dambe ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma dai damben su bai zo da kisa ba mafi yawan lokuta, kamar yadda wannan dai a Dambe Warriors ne. Wannan kuma shine damben da suka buga a cikin garin Kano wasu wani ɗan lokaci kaɗan baya, ba da wata muguwar a jimawa ba, inda da shi ma dai iyaka yadda damben ya saba yi, an da ku iya da kuwa, amma dai daga ƙarshe a kisa bai zo ba. Wannan shine dambe na farko wanda Yahayan Tarasa ya bige Alasan, wanda wannan damben an yi shi ne a wasu lokaci kaɗan da suka wuce a damben a gwamna na jihar Kano, inda a wannan ranar ne kisa ya fara shiga tsakanin Yahayan Tarasa da Alasan. Na gaba kuma shine Autan Mamman. Wannan damben a kisan da Autan Mamman ya yi ma Yahayan Tarasa kenan a cikin gidan damben Diye na Ali Zuma Abuja, wanda wannan kisa na a dukkanin masoyin Yahayan Tarasa da shi kashi Yahayan Tarasa da duk wani wanda ke tare da shi, wannan kisan ya tsaya mai a rai, wanda kuma har ila yau maganar da nake da ku bai ramu ba. Ba wannan damben kawai aka yi ba, an yi wannan damben wurare da yawa, amma dai kama yanzu nan dai a ba la ilaha illallah, har yanzu dai Yahayan Tarasa bai ramu wannan kisan ba. Wannan damben sun shi ne cikin garin Kano, shi ma dai ba tare da wata ba da ma wata jimawa ba ne ba sam, inda a wannan ranar dai wallahi Yahayan Tarasa ya taba a shi Autan Mamman kamar yadda kuke gani, wanda dai Allah subhanahu wataala taimaki Autan Mamman dai bai kai ƙasa ba, wanda wannan ya nuna an samu point ne a kan shi, wanda shi kan shi har dambe ya ƙare dai bai yi kisa ba, amma dai ga misali Yahayan Tarasa shine ya winning the point. Haka zalika Yahayan Tarasa ya wani dambe mai mugun wuya shi da mawuyacin ɗan dambe, wanda dukkanin wanda za a gaya ma ya san haka. Wato ina magana ne akan Junior Ramadan. Wannan mai shi ka sha'in shi ne a cikin garin Kano, inda kamar yadda Hausawa ke cewa arna sun sha wuya, musulmi sun sha, kowa ya jiga ta, an yi dambe iya dambe, amma dai a damben bai yi kisa ba, wanda kuma ba shi kadai ne damben da suka yi ba, sun yi dambe a sosai. Idan muka matsa kuma muka je gaba still, idan muka zo yau a wannan dambe ne tsakanin shi Yahayan Tarasa da Gali kuma Shagon Dogon Auta, wanda shi kan shi a daidai wanda lokaci a wancan lokacin tabbas tabbas yana daga cikin 'yan dambe wayanda ke bada gudunmawa a harkar dambe, wanda Yahayan Tarasa ya mai wannan kisan ne shi kuma a cikin gidan damben a jihar Kano, wato jami'ar dambe ta Najeriya kenan, kamar yadda dai a kuke gani. Haka zalika a ya bige Autan Ɗan Bunza, shi ma dai a cikin gidan damben na Kano ne, wanda wannan kisan ya kai a kira shi kisa, duk da Autan Ɗan Bunza shi kan shi ya bige Yahayan Tarasa, amma dai yanzu muna magana ne akan Yahayan Tarasa, wanda wannan kisan ya muni, wanda sai da ake tsakanin kan jin shi Autan Ɗan Bunza, wanda a wannan kisan kuma ya bige a Shagon Abata Mai ne, shi ma dai nan ne dai cikin gidan damben Kano, wanda ina so mutane su iya fahimta, ba fa 'yan duk ɗan dambe ne bai yawan dambe cikin gidan damben Kano ba, saboda gidan damben Kano gidan dambe ne wanda mafi yawa ana a nan ake samun tasiri da ɗaukaka da sauransu, duba da yanayin dambe da dambaye da ake bugawa na gwamna, na sarauta da sauransu. Wannan kisa ne su da Yahayan Tarasa kuma ya yi ma a Sakwara Shagon Abu Malumfashi, wanda wannan kisa ya mai shine a cikin gidan damben jihar Kebbi, inda shi kan shi Sakwara ba ɓoyayyen ɗan dambe ne ba, wanda a dukkanin wanda ke kallon dambe a daidai gwargwado zan ce ya san waye Sakwara na Shagon Abu, wanda a la haula fi sha'atin lahi a cikin gidan damben jihar Kebbi ne. A yayin da Bahagon Alin Tarara ya zo ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, ya yi da Dogo Mai Takwasara, ya yi da wa da wa.
Amma farar da ta haɗa su da shi da Yahayan Tarasa, kamar yadda kuke gani, cikin gidan dambe ne na jihar Kebbi, inda Yahayan Tarasa shi kan bai sha aran nan ba, inda Yahayan Tarasa ya wuce da Bahagon Alin Tarara, kamar yadda a idanuwan ku suke gani, wanda wannan ba ƙaramin abin jinjina ne ga Yahayan Tarasa ba, wanda dama na gaya muku yana daga cikin kwalitin mafi yawan 'yan dambe. Wanda wannan dambe an gabatar da shi ne a cikin garin a birnin Kebbi. Yayan Tarasa ya bige yayan Ali Kanin Bello, wato Musan Gelange, wanda dai daidai ne na cikin a gidan damben Kebbi, wanda duk da shi Musan Gelange ya fi bige shi, amma yanzu muna magana ne akan shi Yahayan Tarasa, wanda ina so mutane su ƙara fahimta da maganar da na yi tun shimfiɗa da nake tun farko. Na zo magana kan mutum, ba wai ana nufin shi ɗaya abu ba, a'a, ana magana ne akan shi kawai. Wanda shi kan shi wannan damben an gabatar da shi ne a nan cikin garin birnin Kebbi, babban gidan damben a birnin Kebbi. Haka zalika a Yahayan Tarasa ya bige ɗan gidan Alhaji, wanda ɗan gidan Alhaji shi kan shi sanannen ɗan dambe ne, wanda wancan lokacin idan ba za ku manta ba ya bige Garkuwar Cindo ba kisa ɗaya ba. Haka zalika ya bige Bahagon Mai Takwasara da Dogon Mai Takwasara, duk ba su sha ba. Amma dai ɓangaren Yahayan Tarasa, kamar yadda kuke gani, shi Yahayan Tarasa ya bige a ɗan gidan Alhaji bugu, kuma wanda ake kira bugu saboda sai da aka yi mugun ɗauke ba daɗi sannan ne ya bige shi, inda ya kwance gaza tashi. Wanda a daman na gaya muku cewa lallai idan ana magana ta kwalitin 'yan wasa, to Yayan Tarasa yana daga ciki. Dalili kuwa saboda a Yayan Tarasa na da wata siffa, kamar yadda na faɗi cewar a yana daga cikin 'yan dambe wanda ba su ka kiransu da shaye-shaye, wanda idan dai ka san a shi Yayan Tarasa ba za ka ce a'a waiwa ne zarcen hannu ne kawai da shi ba, har da ƙarfi da jaruntaka a cikin yaƙinsa. Ya bige Ilele ne a wannan damben cikin garin gidan damben Marabar Yanyana Alhaji Idris Barewa, wanda yana daga cikin layan wanda shi ya bige, wanda ba kisa ɗaya ya mai ba. Amma dai wannan yana daga cikin kashe-kashen da shi a Yahayan Tarasa ya yi ma a Ilele. Ya sake bige Alƙanan Bello a damben a Dambe Warriors a na garin Katsina, kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda na gaya muku ya tara wa Alƙanan Bello kashe-kashe, duk da Alƙanan Bello ya fi bige shi, amma dai shi ya tara ma Alƙanan Bello kashe-kashe sosai, wanda kuma ya yi ma Alƙanan Bello shi ne a daidai lokacin da a Alƙanan Bello yana ci ne a da wuta. Ba da jima ba shekarar ta gabata Yayan Tarasa ya kai final na damben fishin na Argungu, wanda yana da matuƙar tarihi, inda amma dai daga ƙarshen wasar Sha'aban ya fidda Yahayan Tarasa ne ba da duka ba, ya fidda Yahayan Tarasa ne ta hanyar point, kamar yadda kuke gani ga kafar Yahayan Tarasa ta fita waje. Wannan shine point ɗin da Sha'aban ya samu, inda ya fidda Yahayan Tarasa. Ya biga Garkuwar Dutse a cikin garin Kano, wanda shi kan shi wannan damben ba a jima da yin wannan damben ba a nan cikin babbar jami'ar dambe, wato cikin gidan Mamman Bashir Ɗan Liti da ke a cikin garin Kano. Wannan shi kan shi Garkuwar Dutse ba wani ɗan dambe ne ba, duk da yanzu tauraro ta rage haska, amma dai kowa ana magana dambe ya san shi. Haka zalika ya bige Bahagon Manca, wanda shi kan shi wannan damben shi ma ba da wata jimawa ne ba aka yi shi a nan cikin gidan damben jihar Kano, babbar jami'ar damben gargajiya, inda ya bige a shi Bahagon Manca din. Haka zalika kar ku manta, Yayan Tarasa yana daga cikin 'yan damben nan waɗanda suka bige a Ramadan Garba Ramadan, wanda har ila yanzu da muke magana da ku Ramadan Garba Ramadan bai rama a wannan kisan ba, wanda kuma kisan kisa ne da aka yi a nan babbar jami'a kuma cikin garin shi Ramadan Garba Ramadan, wato Kano kenan. Na gaya muku za mu ɗauko muku yaran Yahayan Tarasa wanda guda uku Na yi amfani da su a wannan ɓangaren, wato Garkuwar Yahaya, Aljanin Yahayan Tarasa da kuma a Bahagon Yahaya, wanda dukkaninsu matasa ne wanda suna ba da gudunmawa har yanzu da muke magana da ku a ɓangaren dambe, kamar yadda kuke dai gani. Wanda a ɗan wasa na farko da zan fara da shi shine Garkuwar Yahayan Tarasa, wanda a wannan damben ya bige ɗan Aliyun ɗan Shago ne a cikin gidan damben Marabar Nyanya. Da haka Yahayan Tarasa ya mori yara, yana da masu tare mai yaƙi, duk da ba dukan kowane yaƙi ba, amma dai tabbas tabbas yana daga cikin 'yan damben da ke da magada, wanda idan za ku duba za ku ga Garkuwar Cindo a yau baya da yara makamancin wayannan, haka da zalika Sarki Alƙanan Bello. To amma Yahayan Tarasa, Dogo Mai Takwasara, gaskiya su suna da masu sarke, suna da yara kamar da shi Dogo yana da Bahagon Mai Takwasara, yana Dogon Dogo, haka zalika. La haula wala quwwata illa billah. Wannan da cikin garin dambe Marabar, gidan dambe Marabar Nyanya ne, wanda dan Aliyu ɗan Shago bannan lokaci ne ma a ce sai an ma wani bayani akan shi idan dai kai mai kallon damben gargajiya ne. Yayan tara Garkuwar Yahaya ya bige Ramadan Garba Ramadan cikin gidan damben a Kano, duk da Ramadan ya fi bige shi, amma dai shi ma ya yi ma Ramadan wannan kisan, wanda duk inda ake kisan kiran kisa kisa mai muni, wannan babu wani abu da bai cika na muni ba, wanda cikin garin Kano ne. Haka zalika ya bige Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda a cikin gidan damben Maramar Nyanya, wanda shi ma Alasan a yanzu ba sai an wani dogon bayani ba, wato best in the world, dan dambe ne kwara ɗaya wanda a duniyar dambe yau dai da ake magana babu kamar Alasan, wanda shi ma dai a wannan gidan damben ne na Idris Ɓamɓarewa da ke a Marabar Nyanya, wato cikin jihar Nasarawa. Na gaba kuma za mu doko Aljanin Yahayan Tarasa. Wannan kisan ya yi ma a Bahagon Ramadan ne ya bige ranar final na damben motar jihar Sokoto, inda a kafin fara damben ya yi ma Bahagon Ramadan a wannan kisan, wanda Bahagon Ramadan idan ana magana cikin matasan 'yan dambe yanzu, lalle ba ma sai an tsaya shi kan shi ce ma kala akan kowaye Bahagon Ramadan da tasirin sa ba. Ya ƙara bige Bahagon Ramadan duk dai nan cikin gidan damben jihar Sokoto, duk da shi kashi Bahagon Ramadan ya bige so ɗaya, amma dai Yayan Tarasa ga ya bige Bahagon Ramadan a sau biyu ne, wanda kuma a idan za ku duba dambe ne wanda ake kira dambe an yi ɗauki ba daɗi ne, sannan kuma shi a Aljanin Yahaya ya bige shi a Bahagon Ramadan, wanda dukkanin wannan guda biyun cikin gidan damben Sokoto ne, wanda wannan ya isa shi kan shi ya tabbatar da tsabar tashi jaruntaka. Ya bige Biju na Shamsu na Emi shi ma dai a cikin garin Birnin Kebbi, wanda dai dukkanin wayannan na kawo muku su ne don nuna cewa Yahayan Tarasa jarumi ne, sannan kuma yana da jarumai bayansa masu taremar a yaƙi. Na mai na ƙarshe da zan magana kuma shine Bahagon Yahayan Tarasa, wanda a wannan dambe ya bige ɗan Zakalkala ne a cikin garin Kano, wanda ɗan Zakalkala yanzu yana daga cikin matasan 'yan dambe waɗanda ke ci da wuta, wanda baka buƙatar sai ma an ma wani dogon bayani akan shi ba, saboda cikin wannan shekarar kawai ya bige har su Bahagon Mai Takwasara, inda Bahagon Yahaya ya mai wannan mummunan kisan a cikin gidan damben Kano ne. Jama'a, yana mai godiya da kuma jinjinawa da bibiyar da kuke mana a ko da yaushe, wanda kuma ina kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Wannan kuma ya bige shi da Bahagon Yahaya din ne ya bige a Bahagon Aban na Bacirawa a cikin gidan damben a jihar Katsina. Jama'a, kusan dai yadda na gaya muku, wannan shirin takaitacce ne, wanda insha Allah a nan dai yanzu muka kawo ƙarshen wannan shirin, wanda ina mai tabbatar muku cewa ku kasance mu kasance tare da ku gobe don ganin kawo muku wani jarumin insha Allahu. Wanda da wannan yin Shamsu Shagon Niga nake cewa ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.